Allah ya kawo aya cikin Qur'ani kaman cikin suratu bari mu duba wace sura ce ta zo ciki. Za ku ji abin da Allah ya ce. Ga nan cikin suratul Namli, cikin suratul Namli aya ta 82, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iza waqa'a alqawlu alaihim, Allah ya ce akhrajna lahum dabbatan min al-ardi. Idan har wannan magana ta Ubangiji ta afka musu, kalmar Allah ta fada musu, Allah ya ce abin da zai biyo baya shine akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar da wata dabba daga doron ƙasa. Allah ya ce tukallimuhum, dabbar za ta ringa magana, annan nasa tana cewa mutane fa kanu bi ayatina la yuqinuna, mutane sun ƙi yin imani da ayan Allah. Dabba za ta yi magana. Wannan ya nuna cewa dabbobi za su yi magana amma a ƙarshen wa duniya. To wannan kuma dabbar annabi sai ya ce idan ta fito za ta dinga ayyana mutanen da suke ‘yan wuta ‘yan aljanna a wannan lokacin. A lokacin za ta bayyana ƙararrawa na ɗan wuta ne wa ɗan aljanna. To kaga a wannan lokacin annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai dabban nan ta bayyana. Kaga da saura kenan. Amma ba wani saura ba ne, amma za ta bayyana ne bayan dujal yawa. Za ta bayyana a ƙarshen zamani. To wannan kuma dabban in ta bayyana sai me zai biyo baya? Sai annabi ya ce wa tulu'u shamsi min magharibiha, sannan sai fitowar rana daga mafaranta. Shine za a wayi gari kana kallon rana tana fitowa da a nan daga gabas zuwa yamma. To nan gaba sai ranar ta ringa fitowa daga yamma, za kawai sai ga ta fito daga yamma. Daga lokacin da ranar ta fito daga yamma shine za mu ga Allah ya faɗa a cikin aya wata sura. Cikin sura da Allah subhanahu wata'ala yake cewa a hal yanzuruna, ya aya take ne? Fa hal yanzuruna an ta'tiyahum an ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du mi ayatu rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika. Allah ce la tanfa'u nafsan nafsan imanuha lam takum amanat min qabla aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce wa'annan mutanen suna jira ne mala'iku su sako sannan su gyara, koko suna jira Allah ne ya zo da kanshi, koko suna jira wani sashen ayan Allah ne ya zo. Sai Allah ya ce ranan da sashen ayan Allah zai zo, to ranan imani in ka ce ka yi ma ba za ta yi amfani ba, an kulle ƙofar tuba. Shi yasa manzo Allah ya faɗa wani hadisi yake cewa inna Allah Allah yana karɓan tuban bawa qabla, wato kafin rana ta fito da wa, kafin rana ta fito da qabla an yatla shamsu min magharibiha, kafin rana ta fito daga mafadanta. Kenan daga yanzu idan mutum yana aikata shari zai iya tuba. Damarsa guda biyu ne, na farko kafin ya mutu, na biyu kuma kafin wa, kafin rana ta fito daga mafadanta. Daga ran da rana ta fito daga mafadanta, ko da kafiri ya ce ya yi imani, imani ba za ta amfane shi ba. Ranan ko ka ce ka tuba ko ka aikata aikin alheri, an rufe ƙofa a rana. To kaga wannan abin kuma zai faru ne daddabo da tashi kiyama. Kusan wannan yana daga cikin ayoyi na ƙarshe da zai bayyana sana'a tashi kiyama. To muna gane wannan ko? To kaga a nan ashe wannan alamar ta tashin kiyama yana da matuƙar muhimmanci mu san su, saboda lokaci ne ke karatowa. Wannan ya dan yanko su ne, akwai amma hadisan da suka zo da abubuwa banda wa'annan ma ya kawo su a ƙarin doriya ba bayan wannan. Sannan yake cewa wa nuzulu Isa ibn Maryam alaihi salam. Sannan abin da zai faru shine annabi Isa zai sauko. Annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai annabi Isa ya dawo. Aqidar musulmi nagari game da annabi Isa, bayan imani da annabi Isa a matsayin manzon Allah, to kuma akwai imani da cewa annabi Isa zai dawo, saboda annabi Isa bai mutu ba. Babu ayar da ta nuna annabi Isa ya rasu. Amma idan ka duba misali kamar 'yan ƙalaƙatu, ba su yadda cewa annabi Isa zai dawo ba. Da wasu masu wasu aƙidu ne za ka samu ne daga cikin aƙidun wasu ma kaga suna raba kansu da sunna cewa annabi Isa ba zai dawo ba. Amma dai akwai Jawabi wani zai iya cewa to ai Malam Abubakar Goma ya tafi akan wannan ra'ayin. So Malam Sheikh Malam Abubakar Gumi dan adam ne, yana iya daidai, yana iya yin wa kuskure. Malam Abubakar Gumi ya faɗa ba zai dawo ba bisa wata fahimta tashi, annabi ya ce zai dawo, tawa za mu ɗauka? Ta annabi shikenan. Kaga magana ta gare kawai. Za mu bar ta annabi ne mu karɓi ta Gumi? Shikenan. Sai mu karɓi ta annabi mu bar tawa ta Gumi, shikenan. Zama lafiyar mu kenan, saboda mu ahlus sunna ne, ba ma fifita maganar wani shehi akan maganar annabi. Kuma wannan magana cikin Sahih Muslim ta zo kuma ta tabbata. Kuma duk ayar da zaka je ka gayyato game da Annabi Isa, babu ayar da ya nuna ya rasu. An fahimta? Yanzu misali kaga ayar da Allah ya ce wa in min ahlil kitabi la yu'minanna bihi qabla mautihi. Allah ya ce za a samu daga cikin ahlul kitabi za su yi imani da Annabi Isa kafin ya mutu. Kaga kenan bai mutu ba. Aya ta farko kenan. Nan gaba sai an samu, kamar yadda ya zo cikin hadisi, manzo Allah ya ce a lokacin ne za a wayi gari ba a lokacin da Annabi Isa zai sauko ba sauran kafiri. Duk wayannan kiristocin za su kakkarya cross ɗinsu su dawo su ba Annabi Isa. Su dawo su musulunta, su yi musulunci na gaskiya, su yi addini na gaskiya. Za a aladu, za a nemi aladu a rasa. Wannan cross ɗin za a karya ta. Duk wani mai shiririta na wani addinin ƙarya zai dawo ga addinin gaskiya. Shine wa in min ahlil kitabi la yu'minanna bihi qabla mawtihi. Daga cikin ahlul kitabi akwai wanda za su dawo su yi imanin gaskiya da shi. Sannan misali aya ta biyu da Allah ya tashi ya magana Annabi Isa a sadda aka yi nufin kashe shi. Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Daga cikin maganan su akwai mummunan magana da suka faɗa wa mahaifiyar Annabi Isa Maryam, suka ce karuwa ce. Suwa suka faɗa? Yahudawa. Allah ya ce wa qaulihim, daga cikin maganganun su suka ce inna qatalna Isa ibn Maryama rasulullah. Suka ce mun kashe Annabi Isa nan, Isa dan Maryam manzon Allah nan. Da Allah ya tashi sai ya ce wa ma qataluhu, ƙarya ne, ba su kashe shi ba. Kaga Allah ya tabbatar bai mutu ba kenan. Sannan suka ce mun gicciye shi, Allah ya ce wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba. Ne daga ƙarshe mai Allah ya ce? Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ce ɗaga shi maka yi maka kai shi sama. Yaushe aka ɗaga shi? Kaga ya nuna a lokacin na Allah ya kore kisan ko? Sannan ya ce me? Zan ɗaga ka zuwa, sai ya ce sai muka ɗaga Annabi Isa. Allah ya ce wa ma qatal, sai ce walakin shubbiha lahu. Wato Allah ya musu kamanceceniya ne da Annabi Isa. Mutumin da ya zo zai kashe shi, sai Allah ya ɗauki kamannin Annabi Isa sai ya sa masa. A wata ruwayan Annabi Isa neman alfarma ya cikin almajiransa kan cewa wa zai sacrifice ɗin kansa a sa mashi kamannina a kashe shi a matsayina ni Allah ya daga na sama. Ɗaya daga cikin su ya miƙe matashi ce na ba da raina. Da suka zo sai suka kashe shi, suka zata Annabi Isa ne, sai suka gicciye shi. Su a zahiri sun ce mun kashe shi da gaske. Allah kuma ya ce ƙarya ne, ba a kashe shi ba, bar rafa'ahu Allah, bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ɗaga Annabi Isa zuwa sama. To wani ya ce idan muka yarda da cewa wai Annabi Isa zai dawo, aqidar mu ya zama ɗaya da na Kiristoci. A'a, ba ɗaya ba ne. Saboda su a aqidarsa an kashe shi, ko ba haka ba ne? Mu kuma a aqidar ba mu yarda an kashe shi ba. Muka ce Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Annabi kuma da ya tashi bayyana ya ce zai dawo ne a Manaratul Baida, wani guri ne a yankin Falastinu ɗin nan, a nan zai sauka. Annabi da ya tashi sai da ya faɗi hasifan Annabi Isa, ya bayyana shi, ce mutum ne wanda yake jajajaja, wato fari ne amma farin yana da sirki da ja, jan mutum ne ba fari sol haka ba. Sannan yana da gashi a kansa wanda ya dan sassako wajen kunnensa haka. Ya sissifanta shi har ma ya nuna wani sahabinsa ya ce wallahi kuna kama da shi. Ya nuna wani sahabinsa ya ce kuna kama da shi. An fahimta? So kaga a nan wajen ya nuna cewa idan muka duba sai ce to idan ya zo to shi ne zai kashewa. To kaga wanda ya yarda da cewa zai yiwu a kashe Dujal, to wa zai kashe shi? Amma Mahadi zai riga shi bayyana. Idan Mahadi ya bayyana daidai lokacin Mahadi lokacin sallah ya za a yi sallah, sai Annabi Isa ya bayyana. Sai Mahadi ya cewa Annabi Isa ya shiga ya bada sallah. Sai Annabi Isa ya ce a'a, Ai ku shugabanni ne tsakaninku. Ka ba da sallah kawai. To kaga a wannan lokaci sai manzo Allah ya ce idan ya bayyana, ya ce ni ban gan shi ba. Amma dan Allah duk wanda ya sa an ganin Annabi Isa a lokaci ya ce Muhammadu bin Abdullahi yana gaishe shi. So kaga wannan yana nuna maka cewa tabbas tabbas zai dawa. Tunda Annabi ya ce har in kun gan shi ku ce ina wa ina gaishe shi. Menene hikimar da ya sa manzo Allah ya bayyana sifarsa? Ba dan komai sai dan saboda kar wani ya bayyana ya ce ni ne shi. Ya batar da mutane ko ba haka ba? Tunda akwai yan wannan da yawa. A to yanzu ko wa'annan abubuwan da ake a coci cocin Kiristoci duk ba yan wannan ba ne? Wa ya gaya musu wannan ne Annabi Isa? A fim wannan ka gansu a fina-finai, wannan hoton da kuke gani ana aje shi har ake yin gunkin sa a coci coci, wasu suke sakawa a jikin cross suke neman tsari suke waye, ya bayyana ne a fina-finan da aka yi fa a baya. Kawai daga mutum ya fito ya acting aka ce shine Annabi Isa, shikenan suka sa shi a coci su. Da taɓa ganin addini irin wanda da akwai shirme kala kala irin wannan ba. Da ma sun bar kayan su kawai su ci gaba da addini, amma suka ɗauko da yawan sa fa sai suke notice cewa ashe wannan hoton da suka daɗe suna sa a ɗakunan su da suna Annabi Isa, ashe actor ne na fim ma ban sani ba. Dan fim da shi yana nan ma ya tsufa, ya ma mutu ko yana nan da rai. Har fitowa ya magana ce dan girma Allah a daina yawo da hoton shi a matsayin Annabi Isa, shi fa ba shi ba ne. Kawai shi daga fitowa acting da ya fim aka sa ya actor. Kamar misali wannan wanda ya fito fim ɗin Hamza da wanda ya fito fim ɗin Annabi Yusuf, kaga mutane da su ɗauka Annabi Yusuf ne da gaske, har ma aka dinga buga hotuna ana ga Annabi Yusuf, Allah ya ƙara mai daraja. Har ma na ga wani a Facebook yana ya ga wani ya ɗauko hoton ya haɗa da hoton wata mace, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu hoton annabi Allah ka haɗa da mace, shi da gaskiya ɗauka annabin ne. To wannan mentality da wannan hoton wanda ya Hamza ɗin nan, wanda ya hoton wanda ya Hamza ɗin nan ba ma musulmi ne fa. Wanda ya fin the message ko wannan wanda ya fim ɗin Hamza mai the message ba har yau bai musulunta ba, ba musulmi ne, kawai acting ne kawai aka yi don su ma su samu kuɗi, kawai business ce ai. Suna yi ne kawai don su masu kawai su yi fim kawai wanda zai shiga duniya su samu kuɗaɗen su. To amma wani ya ɗauka Hamza ne da gasken Hamza ne, wacce ya ɗauka Jesus ne da gasken. Har gobe ga suna a cikin su, har da Mary sun yi gunkinta suna bauta mata. Ka je nan hanyar meye, hanyar Maraba nan, akwai wata coci da suka yi katon hotonta, suka yi gunkinta a sama, Saint Mary. Ga sunan ma nan ma ga nan ma ga nan kusa da mu, duk suna bauta musu a matsayin abin bauta. To kaga wannan ai akwai matsala. Sai an zo an wani abubuwa gashi nan da hotunan nan fa duk yan fim ne da aka ɗauko su aka aje. Kaga kenan ya nuna addinin ya zama addinin fim kenan, kawai acting ake ta yi.
Wani arne ne ya zo ga wani shago. To ya zo wajen wani tela ne. Telan kuma shago ne. Yana neman sa'a da za a yi dai ko ta haɗa su da koya ne. Shi ne wannan mutum nasu na.
Na wannan abubuwan.
Ina ganin kafin ya dan da kira zai kira shi sannan yi wannan.
Ai su ɗauka, ai ka san da Allah uba, Allah da menene kuma suke cewa Allah ruhi mai tsarki, shikenan ai ta bala'i. Eh? So wannan fa shine batar da suka samu kansu a ciki. To Annabi Isa zai dawo kamar yadda su ma sun yadda zai dawo, sun yadda zai dawo. Sai dai kaga mu tsakaninmu da su akwai bambanci. Har mu mun fi tsarkake Annabi Isa fiye da su. Su da suke da'awan cewa Allah ne, amma sun yadda an kashe Allah. To ya za a yi mutumin da ake da'awan cewa Allah ne kuma yadda a kashe shi? Kuma har idan ka zo ka kira sunan shi ya tsare ka daga sharri, bayan kuma ka faɗa a cikin littafin ka kashe shi aka yi. Yanzu wani duk duniya wani Kirista zai iya maka wannan jawabin? Ka fahimta kai dai. Menene hikimar da yasa aka kashe Annabi Isa? Suka ce ya mutu saboda zunubansu. Sannan kuma wannan kisan da aka masa gashi daga shi sai 'yan kamfai, kamar yadda suka faɗa, aka gicciye shi kuma ya zama gunki abin bauta a wajensu, kuma ya zama abin kariya a wajensu. Mutumin da gashi a zahiri kun sa shi ya kasa kare kanshi, har aka ba aka gicciye shi, gicciye shi da aka yi ba daraja ba ce. Sannan kuma kuka ɗauko abin kai malam, wannan a ina kwakwalwansu yake? Kwabacalar ta yi yawa. A ta yi yawa ko ba ka ba? Kwabacalar ta yi yawa.
To wani ya ga wannan sai ta zage, ai baka fahimta. To zo ka mana jawabi kai da ka fahimta. Kun san akwai su suna nan suna ta jawabi a media, da wani me ake ce mishi, azzaman azzaman ake ce mishi ne ko, da wani azaye ko, da wani dan menene, dan Nijar, wani Pastor Muhammad. Kaji har da a cikin pastoci akwai Muhammad saboda bala'i. To dukkanin su muna so su mana jawabi, yaya wanda aka ce an kashe zai iya tsare wanda ba a kashe ba? Mu a aqidan mu, inna Allah hayyul la yamut, Allah rayaye ne baya mutuwa, saboda haka ma ya cancanci sunan shi Allah. Amma duk abin da in ana iya cutar da shi ko a kashe shi, wallahi ba Allah ba ne, kuma bai cancanci ya zama ubangiji ba, dan bai kare kashe bare ya.